Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace da Muradin, ga kuma cikakkun labaran na Aminiya. Shugaban jam'iyyar APC, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce abin kunya ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa ragamar shugabancin Najeriya ga jam'iyyar adawa a shekara ta 2023. Ya bayyana hakan ne a wata ganawa da manema labarai, inda ya ce shugaba Buhari ya fi kowa son APC ta lashe zaɓe mai zuwa. Shugaban ya kuma ce sam jam'iyyarsu ba ta tsorata da irin gangamin da jam'iyyun adawa ke tarawa a wuraren tarukansu. Ministan ƙwadagon Najeriya Chris Ngige ya ce nan ba da jimawa ba gwamnatin tarayya za ta bayyana ƙarin albashi ga ma'aikatan Najeriya domin rage raɗaɗin tashin farashin kayayyaki da ake fuskanta. Ministan ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan wata ganawa sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja ranar Talata. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa hauhawar farashin kayan abinci da ƙaruwar farashin dala na shafar 'yan Najeriya da wasu ƙasashe masu tasowa. Rahoton ya ce wannan ya tilasta wa mutane da dama ƙasashe masu tasowa yin wasu barin wasu muhimman abubuwa, ciki har da rashin samun abin da za su ci da tilasta wa wasu iyayen cire 'ya'yansu daga makarantu. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Ƙasar Gambia ta kafa wani kwamitin bincike wanda ta baiwa kwanaki 30 domin ya bata rahoto kan yunkurin juyin mulki da aka yi a makon da ya gabata. Ranar Talata ne dai aka rantsar da kwamitin binciken mai mutum 11 wanda ya ƙunshi jami'an ma'aikatar shari'a da ofishin tsaro da sojoji da 'yan sanda da kuma na leƙen asiri. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. A daren yau ne za a buga wasa ta 15 a gasar Premier Ingila tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Leeds United da Manchester City. Za a dai buga wasan ne da misalin ƙarfe 9 na daren yau a agogon Najeriya. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Maradu.